Sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Labaruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa 'yar.
Abokina, nawa muka yi da kai ne dan Allah?
To nawa muka da kai? Ai abin da muka da kai kenan.
150 fa muka yi.
Daga nan wajen zuwa nan wajen zaka ce 150? Malam, sato kuɗin ake yi ne?
Daga can zuwa nan sai fa da kai da san.
To haƙƙinka ne, gashi mun yi ciniki kuma na ɗauka na baka. Sai me kuma za a yi?
150 fa muka yi da kai kuma in zo ka ban naira 100. Fi sabilillahi kai gaskiya.
To ai haƙƙinka ne kuma gashi an riga an baka. Kuma me za ka yi kuma?
Kana nufin ka cuce ni.
Ni ban cuce ka ba. Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Shi sa fa ni bana son ɗaukan irin ku. To in kana ganin ka cuce ni ka je, abin da na samu Allah ya amfana.
Ni ban cuce ka ba, malam. Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Sharrin zuciya.
Ina kika ga kuɗin kenan?
Ga na bar su a cikin napep.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin?
Soyayya. Kin bar su a keke napep?
Dadi, ban san kuɗi ba ne a ciki.
Kin san how many amount yake cikin wannan jakar? You don't know ko? To 5 million naira ne a cikin wannan jakar. Ke ka bari a cikin keke napep.
5 miliyan, Alhaji? Miliyan 5? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya kin kashe miliyan 5? Ke dai wallahi tallahi akwai shashasha ta buga a jarida. Shashasha kawai. Yanzu budurwa kamar ki da ya kamata a ce an miki aure kin zauna, a ce kina halin yara. Shashasha kawai. Wallahi wai ki zan faffasa ta. Rabin rayuwata. Allah ya miki albarka. Allah ya haɗa ki da halayya irin na matan annabawa da sahabbansa da salihan bayi. Allah ya raba ki da hali irin na mahaifiyarki. Ina jin kunyar ranar da zaki tashi ki ji abin da na aikata. Ki yafe mini. Allah ya miki albarka, Amina. Allah ya miki albarka. Ki riƙe min Amina. Amana. Kada ki duba halayyar da na yi. Don Allah. Ki riƙe min yata amana.
Dadi, bari in fita in ga ko zan gan shi.
Kina cewa za ki A ina za ki gan shi?
Dadi, ko zan gan shi a waje.
A ina? Kin san gidansu? Kin san tashar da yake tsayawa?
Ba akan hanya ya ɗauke ki ba, ya zo ya ajiye ki, kika bari, kawai sai dai tsananin rabu.
Alhaji, da ka bar ta je ta zaga gari, ta je ta wahala har yamma ta je ta kai.
Idan hankali ya gushe, wani hankalin ake tura ya dawo da wannan hankali. Ni ba zan yi jifan gafiyar bai ba, babu miliyan 5 ba
Alhaji, kai kake ɓata yarinyar nan. Yanzu a ce miliyan 5 yadda ka san naira 10. Eh, kuma ko damuwa ba kai ba saboda Allah Alhaji. Ba fa magana ake ta ne 5,000 ko 10,000 ko naira 5 ko naira 10 ba. 5 miliyan fa. Alhaji, ko aure za ka yi, ai tayo maka aure har da kwarkwara.
Sirrin zuciya.
Eh, ya Allah ka damu.
Hello ƙawata.
Na'am, Surayya. Ya na ji muryanki ɗauke da damuwa haka?
Yanzu kina ina ne?
Me ya faru kuma?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne ƙawata. Abba ne ya aike ni in karɓo masa saƙo. Ban san kuɗi ba ne ba, na manta su a Napep.
Kin ga irin halin naki ko? Kuma kuɗin sun kai nawa?
Miliyan 5 ne.
Na shiga uku.
Dan Allah ƙawata ki min wani taimako. Ki dawo sharaɗa gidan nan da muke zuwa da ke. Ki tambaya dan Allah ko direban ya dawo da kuɗi. Saboda Abba ya hana ni fita. Kuma na kirawo wayan Nafisa da ta Hajiyarsu duk bata shiga ba. Dan Allah ƙawata ki taimaka min.
Yawwa, ina zuwa, bari in fito ko?
To ba damuwa, a fito lafiya. A daidaita. Sun da fitowa.
Yawwa, sannu.
Ke Hajiya Jummai, abun ma da yake damuna, ke ba shi ne yake damun ki ba. Kin san nan duniya abin da ya bani tunani? Wannan mutumin Alhaji Wada. Kin san yanzu ni ba na so na je na ciro kuɗi na dinga yawo da su a hannu. Shi kuma babban matsalarsa sai dai a ciro kuɗi ya gansu ya bi ɗaya biyu yana ƙirgawa. Saboda shi mutumin da ne gidadancin nan na da yake nan gaba ɗaya. Kamar ba shi da wani ilimi ko na kwabo haka yake.
Yanzu Alhaji, babu wata hanya da zaka sallama bawan Allah nan dan bana son fitinarsa. Sai ya zo ya ɗaga mu hankali idan in hankalinka ya tashi kamar ni yewa.
To ina dai expecting ɗin kuɗin wancan nawa da zai shigo na abin na Dubai. Kin san su dama normally idan an kawo zuwa nake na karɓo cash, ni nake kaiwa in shigar da su cikin account ɗina kai tsaye. Ba sa turo min Su za a turowa, ni kuma na je su bani kashi. To ni ba na son na je ina ta zirga-zirga wannan matsalar banki in ce sai na ciro, na zo da su ga su dungun da mai kili kamar mai doki yana su kuwa ya zo kusa da kai dab da dab zai kaɗe ka. Shi ya fi son ya ga kuɗi haka saboda tsaba gidadanci irin nasa.
Lalle fitinar sa bata ƙare ba. Turƙa shi.
Ba komai.
Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya.
Hello?
Hello ƙawata. Allah ya sa dai an dace.
Wallahi ba a dace ba. Sun ce tun da kika bar gidan dan ba wanda ya ƙara zuwa ko sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kai ki manta? Miliyoyin kuɗi har miliyan 5 a cikin Napep.
Tsautsayi ne. Rabon za ta shiga cikin tashin hankali.
To, yanzu dai sai addu'a. Domin a wannan marar dai ba wanda zai tsinci maƙudan kuɗi irin wannan. Har miliyan 5 ya dawo da shi, ko cigiya ma ba su yi ba.
Na gode ƙawata.
Allah ya kyauta.
Amma bacci take yi ko?
Wa ya san mata?
Miliyan 5 fa da yawa. Mafarki na kenan a duniya.
Kiran waya fa nake ji, kawo mun mana.
Gashi nan sauri nake yi.
Wai.
Kamar an sa Alhaji Wada ko ba shi ba ne?
Shi ne dan matsala. Hello? Salamu alaikum. Alhaji Wada, ina jin ka. Kamar yaya kwana? To, Alhaji Wada, ina so ka sani cewa kuɗinka ƙaddara ta hau kansu. Ƙwarai da gaske. Kuɗinka ƙaddara ta hau kansu, amma tukunna ka san abin da ya faru? To, ka amma wannan mutum ba shi da mutunci wallahi, ba ya da kirki.
Sabon shiri mai suna Shegen Ƙauye daga tashar Ƙarfi TV akan YouTube channel.
Abubuwan nan da yaron nan yake yi sun yawa a garin nan.
Ba alwala ne tun daga asalatu har sallar isha'i.
Shegen Ƙauye.
Ai in dai kafa akwai ta, in dai akwai kafa a gurin kare to ai gobara.
Tun kafin a haife ka ake gudu a garin nan.
Wannan ɗan iskan ne Barau ya je ya ɗauki mushe ya wulla a cikin rijiyar.
Gaskiya bai kamata ba.
Ba zai ɗebi ruwa ba sai ya ɗauki mushen kaza ya je saka, wai ta shafi kowa.
Ɗaya ko? Biyu ko? Kin ga uku? Girki daga safe har dare.
Yes.
Ɗauki mushen kaza ka je ka jefa mana a cikin rijiya.
Mu yanzu har a garin nan akwai wanda ya sai taka doka? Uku. Wanka da wanki.
Wani lokaci ma za ka ga yana min haka.
Yau ya soki wannan, ya tsokani wannan haka.
To Barau din me ma?
Shegen ƙauye.
To ashe maganar da ake faɗa da gaske ne kenan, wai 'yan firamare yake tarewa, wai sai sun ba da kuɗin haraji, masu akuyoyi kuma suna yawo da dabbobinsu wai su ba da lafiya.
Shegen ƙauye.
Shamaki Auda Aliyu Ahmadu Alasan Abba Akaramakallahu Kila wa Kala Alarama Titi Biri Gaddi Kolo Malam Muhammad Dameji mai ilimin Muhammad ya sama sama amma damejin kawai. Kafin mu ɗora komai ki ɗan shiga daga ciki sai ki ɗan kwanta ki huta a sauke kunun tsamiya in so in kawo miki in so miki aure ki ci.
In shiga.
Amma sai ai ya kamata tun da rana ce ba.
Shegen ƙauye.
Yanzu dai to ai gamuwa da kai labi wallahi wani lokacin gara gamuwa da kura. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki
Assalamu alaikum. Nace shege na ƙauye sai tsoron ɗan doka. Mu je.
Dogo na ƙauye.
Mu ta ba.
Shegen ƙauye yana zuwa muku a kowace Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kai dai duba Ƙarfi TV sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Me ya haɗa ka da yarinya gaje? Ka san an mata miji kuma ka san mijinta sarai. Ka je ka tsaye da ita a cikin lungun gona.
Bakin ciki kake da kunnen na ko kuma me?
Ni ba bakin ciki nake da kunnen ka ba.
Rayuwar mu a yau.
Ah, yarinya kamar wannan ki zo ki mun tsaye gumi? A'a, saboda kin zaga kin zaga kin zagayo wala ki sha mutun jiki wa hasada. A'a, sai abi barki dirga akanta ki bata daren mikiya. To ni ba irin wani uban ba ne.
Bai kamata ka riƙa bin ƙananan yara ba, kai ma ka zama babba.
Ciwon cikin ki in ya tashi ai in nan jika miki magunguna daina yake, wannan ku baya kakkautawa. Ki gaya min me yake damun ki.
In dai zaki ringa bin ta munafukai, zamana da ke ma ba zai yi ba. Saboda abin da yasa ake min wannan hasadar, ai gani aka yi na shahara a kasuwanci na.
Yawa, ku dakata ku je. Mu fa abin da Sallau na taba yake a garin nan ya fara isan mu.
Gaskiya ne. Nawa ne kuɗin naka? Za ka biya? Nawa ne kuɗin naka? Naira 150 ne.
Rayuwar mu a yau.
Assalamu alaikum. Masu kallo na masu sauraro, ni ne Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, daraktan fina-finan Hausa a wannan masana'anta ta Kannywood. To, yau salo ya canza, an ce sarki goma zamani goma. Na san da yawa masoya kuna bibiyar sunan Salisu Ma'azu, yau yana directing, yana directing, to wani zamani ya zo. Na kuma komo baya zan ɗora. Yau a cikin wannan sabon shiri namu na Sharrin Zuciya, Salisu Ma'azu da kuka sani shine mai jan ragamar wannan fim. Sharrin Zuciya fim ne wani iri mai sarƙaƙiya wanda yake na matasa ne, na samari ne, na 'yan mata ne, sannan na ma'aurata ne. Na tabbata dukkan mai iyali ko kuma mai arziki wanda Allah ya horewa, idan ya fara ganin Sharrin Zuciya zai dinga buga masa a cikin rayuwarsa, wannan za ta iya kasancewa a rayuwarsa. To, wannan hali na a daidaita sahu da kuka ga na taka rawarsa a cikin wannan fim ɗin ba halina ba ne. Wani daga ciki irin kamar yadda na yi taimako na ɗauki gaskiya da adalci yana daga cikin irin tarbiyyar da aka koya mana a gida. Wannan negative role da kuka gani mun yi ne domin mu zaburar da mutane. Ya kamata duk wanda za ka ajiye in baligi ne a gun iyalinka ka sani mahimmancinsa, domin addini ma ya yi shinge a tsakanin haka. Kar ka manta, Sharrin Zuciya za ku iya samun sa a SMR Media Concept YouTube channel. Kana tafawa sai ka danna subscribe domin ka ga ƙararrawar shirin. Kar ku manta, samari, 'yan mata, iyaye, magidanta, zaurawa, duk ban manta da ku ba a cikin wannan shirin na tamu Sharrin Zuciya. Zai dinga zuwan muku a kowanne mako.